Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Sai ya ce wa mahiyar asbabu adaduha. Rabo na biyu kenan, a ce akwai hadasi akwai asbab. To wannan can an yi bayanin hadasi, yanzu nan zai bayanin asbab. Ya ce dalilan da suke sa alula ta warware. Ya ce al'asbabu sab'atun, dalilan da suke sa alula ta warware guda bakwai ne. Annawmu saqilu, shine mutum ya yi bacci mai nauyi, ba bacci gyangyaɗi ba, baccin da idan kai ba za ka san abin da ke faruwa a wurin ba, kana farkawa cewa wane ya zo, ka ce ai baka sani ba, to alula ta karye kenan. Amma idan ka san wane ya zo, ina jin shi ai ya zo ya tafi, to baccin mai ba mai nauyi bacci, alula ba ta karye ba. Ya ce shi kuma wannan akwai hadisin Sayyidina Ali inda manzo Allah ya tabbata a gare shi yake ce mi ai shi ido, kamar min da Hausawa suke cewa bacci ɓarawo ne. To shi ido shine yake mantar da shi, ido shine yake ɗaukar mantuwar ido, yake ɗaukar mantuwar, yake ɗaukar mantuwa. Shine Hausawa suke cewa bacci ɓarawo ne. Shine manzo Allah ya ce wa Sayyidina Ali, duk wanda yayi bacci to yayi alula, ba duk wanda yayi gyangyaɗi ba. Wanda yayi bacci, faman nama falyatawadda, wanda yayi bacci to yayi alula. Wannan yana ɓangaren bacci kenan. Sannan akwai hadisi Sayyidina Anas inda yake cewa kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yantaziruna al-isha'a akira hatta takfika ru'usahum summa yusalluna wala yatawadda'una. Yace wannan shi kuma Sayyidina Anas ya kawo, ya ce lokacin da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke jiran lokacin isha na ƙarshe, sai irin kaɗan kamar dai kana jiran magariba zuwa isha, to sai a wannan lokacin na jiran da kake yi sai ya kai ka ɗan kare kanka a bango ko a wani abu kana jira, to sai kamar irin ɗan gyangyaɗi ya kwashe ka, sai a zo a ce kuma lokacin isha ya yi. To ya ce ba sa yin alula idan sahabbai ba sa yin alula idan wannan abin ya faru, wamma ba bacci ba ne, gyangyaɗi ne. Sannan akwai hadisin da yake cewa na Sayyidina Abbas, mazala ya ce laisa alaman nama sajidan guduwan hatta ya ja fa innahu idza sakratul mafasiluhu. Babu alula ga wanda ya bacci yana sujjada har sai an taba shi an ji ya faɗi bai ma san sallah yake yi ba, to shine wannan alula ta waje ba kan shi. Amma wanda yake sujjada ya daɗe a cikin sujjada sai gyangyaɗi ya kama shi, ba zai sake alula ba. Shine ya ce na farko kenan. Wal igma'u, da suma. Idan mutum ya suma ya farfado zai sake alula, saboda ai da ya suman bai san me ake yi ba. Wasukuru, mutum ya yi maye, idan mutum ya yi maye shi ma zai sake alula, saboda me, da yana maye ai bai san me ake yi ba. Wal jununu, mutum idan ya yi hauka, idan ya dawo hayyacin shi, shi ma zai sake alula, saboda lokacin da yake hauka bai san me ake yi ba. Wal qiblatu, idan mutum ya yi sumba, mutum ya yi wa mace kiss, to shi ma zai sake alula, sabida me, sabida wal qiblatu, idan mutum ya yi wa mace kiss shi ma zai sake alula. Shi wannan sabida duk da dai wannan akwai khilafat a kai, idan ya yi kiss ɗin sai ya kasance ne ya ji daɗi, to shi ne zai sake alula. Wasu suka ce ne ko ya ji daɗi sai mazi, shi ne zai sake alula. Walamsul mar'ati in qasada lazzati aw wajadaha, sannan mutum ya shafi mace, ya taɓa mace, ba wai dan ya ji daɗi kuma ya ji daɗin, to wannan alularsa ta kare. Amma mutumin da ya zo zai wuce sai mace ta zo ta bangaje shi ko ta gogai ya wuce ta wuce, kaga wannan ba ma da niyya suka taɓa juna ba, balle ma a ce ya ji daɗi ko bai ji ba, to wancan ba wannan ba zai sake alula ba. Amma wanda ya taɓa ta don jin daɗi kuma ya ji daɗin, to wannan zai sake alula. Shine faɗar Sayyidina Umar wanda ya zo a cikin Muwaɗɗa ya ce wa qiblatur rajul ma'atu wa jassuhu bi yadihi.
Min al-mulamasati faman qabbala mar'atu aw jassa fa alayhi al-wudu. Sayyidina Umar ya ce wanda ya sumbaci namijin da ya sumbaci mace ko ya taba ta da hannunsa, wata tabawa dai kamar tabawa mai nauyi, faman qabbala mar'atu, wanda kuma yawa matarsa sumba ko ya taba ta ko ya tara da ita tabawa mai nauyi, fa alaihi wudu, wannan zai sake alula. Ma'ana idan kawai kis ɗin goshi ne ko na kumatu da sauransu, to wannan mai sauƙi ne. Amma wanda ya je ya riƙe baki ya tsotse shi gaba ɗaya, ko ya je ya riƙe mace har ya ji daɗi gaba ɗaya, ko ya yi mazi ko bai yi mazi ba, ya ji daɗin da ya shiga wani yanayi, to wannan zai sake alula. Ya ce wa masu zakari bi baɗin kaffaini aw bi baɗin asabi, na bakwai kenan, wanda ya taɓa azzakarinsa da cikin tafin hannu nan kenan, ba da nan ba, da nan. Kaga wanda zai taɓa da nan yana sane kenan, amma wanda zai taɓa da nan ba lallai ba ne yana sane, saboda da nan ake kamawa. Ya ce shine misali wala masun nisa, wancan wanda suka taɓa mace, shi ma ya zo a cikin Qur'ani. Shi kuma nan an ji daga manzala jira da mace Allah sabata a gare shi ya ce man massa zakarahu fala yusalli hatta yatawadda, wanda ya taba zakarinsa ba zai yi sallah ba har sai ya yi alula. To shi kuma wannan ya zo an samu saɓani a cikinsa, kamar misali mace idan namiji ya wannan zai sake alula, ita kuma mace idan ta yi ta je ta sa hannunta a cikin farjinta, to wannan za ta sake alula. Ko da shi ne wasu suka aka yi saɓani akan idan ta sa shi can ciki shi ne za ta sake alula, wasu kuma suka ce idan ta shafa ma za ta sake alula. To wannan ya rage nata, idan taɓa farjin ma karya alula yake, balle a ce ta sa hannu a ciki. To wannan duk da saɓanin shi yana karya alula. Sannan wannan ya zo a cikin hadisin Amr ɗan Shu'aib daga babansa daga kakansa ya lalata bata a gare shi, ya ce wani mutumi ya taɓa farjinsa sai ya alula, amma macen da ta taɓa farjinta ita ma ta yi alula. Ma'ana sai musu hukunci guda ɗaya, namijin da ya taɓa azzakarinsa ya sake alula, macen da ta taɓa farjinta ita ma ta sake alula. To amma wannan shine wasu suka ce sai ta sa hannu a ciki shine za ta sake alula. Na'am.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.